Ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rasu, wa Abubakrin bisunh, a daidai lokacin sayyidina Abubakar Siddiq yana as-sunh. Qala Isma'ilu bin Abdullah sai ce ya'ani bil aliya, yana nufin al'aliya. As-sunh anguwa ce a wajen garin Madina wanda Ansara suka taru a wajen. Abubakar Siddiq ya yi aure daga cikin 'ya'yansu ne, sunanta ne ma na manta sunanta, wata mata ya aure a ciki, sai zama to kuma nan ya gida yake zaune. Amma a lokacin da manzan Allah ke jinya, kullum Abubakar zai ja mutane sallah, in ya gama kuma sai tafi gida. To har a ranar da abin ya faru, Abubakar ya zo ya ja mutane sallah da asuba. Bayan ya ja mutane sallah asuba, za ku tuna har manzan Allah ya leko ya ga suna sallah, amma Abubakar aka ci fuskar shi ta haske kamar farar takarda, har suka kusa su fitun. An ci an karanta wannan cikin kitabu salati, ina fatan fahimta. To shi kenan annabi da ya koma kuma da annabi Abubakar ya je gaishe shi, sai juya tafi gida can inda, saboda suna ganin kamar manzo Allah ya samu sauƙi ma, shikenan ciwo ya warke. Da haka Abubakar sanda abin ya faru ya koma garinsu. Kun gane misalin ai, kaman kai da kake nan sai ka ce gida a kaman ka yan gwargwaje, sai an ce da su ƙauye kuma, ko ba haka ba? To kaman gwargwaje aka ga kaman dogara wannan duk kaman waje waje ne haka ko, duk da yanzu gari ya zo ya haɗe abubuwan. To sai ya gama can haka, sai labari ya kai mai ai ga abin da ya faru, kayaniya ta rikice, wasu na cewa annabi ya mutu, wasu na cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai mutu ba. Ina fatan fahimci wannan abun, Allah ya sa mu dace. Sai ya ce fa qama Umar ya qulu. To Umar shi yana kusa, sai ya fito sai ya tsaya yana mutane addressing, yana mutane jawabi, sai yake cewa wallahi ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walan ya muta. Amma ba a wannan riwaya ba, ya ce manzo Allah bai mutu ba kuma ba zai mutu ba. Yawa in akwai wani mai burbushin wani gani gani ko wani abu da yake so ya shuka, to son magana shi ba ta tasiri ba. Annabi na nan da rai kuma ba zai mutu ba. Kada wani ya ɗauka in manzo Allah ya mutu zai iya yin wani takita ya kawo matsala cikin addinin musulunci. A annabi na nan. Har ma sai ce, har ma sai ke cewa qala wallahi ko sai haka ne ma qala ta ce wa qala Umar. Umar da a ƙarshen magana sai ke cewa wallahi ma kana ya qa'u fi nafsi illa zaka. Ta ce iya kaf fahimta shi kenan, ba abin da ya zo a zuciyata da aka ce manzan Allah ya rasu. Kawai da abin da mun cewa aya za a annabi rasu, yana nan ba mutuwa ya ba, zai jaje gana da Allah ne kamar da annabi Musa je gana da Allah da kaza kaza, shikenan kawai, amma zai dawo. Kuma ai manzan Allah har zai shaida mu duk za mutu mu bar shi, shine mai shaida akan mu kenan. Sai ce wala yab'athannahu Allah, Allah zai tado shi, wala yaqta anna aydiyar rijalin wa arjulahum, sai ya yanke hannaye da kafafun waɗansu mazaje cikin munafakai kenan. Kun fahimta? Faja Abu Bakrin, labari ya ka Abubakar Siddiq yana unguwa, sai gashi ya taho tiryan tiryan. Faka shafa ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, aka ce da ya shigo ya tadda Sayyidina Umar dan Khattab a masallaci, gashi za takobi, sai wuce kin gida ya ƙyale Umar, ya je sai yayi. Dama ana rufe mutum ai da mene mayafi haka ko ba haka ba? To sai yayi fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qabbalahu, ya sumbanci manzon Allah ya masa kiss a goshinsa misali haka. Fa qala, sai ya ce bi abi anta ummi, na baka fansa uwata da mahaifiyata ya Rasulullah, ɗibta hayyan wa mayyitan, kana raye ƙanshi kake, ka rasu ma ƙanshi kake. Ina fata mun fahimci wannan abun. To a bisa dattako na Sayyidina Umar ya gano cewa manzon Allah ya rasu, domin ai sayyidina Abubakar dama tun a jahiliya yana ga cewa da Allah yake banta da wasu ilmomi, yakan zauna ɗalibai da matasa suna zuwa suna ta mashi a Ka'aba tuntuni, kamar ilimin nasaba, ilimin kaza, yana da ilmomi da Allah ba shi. Ko kan tasira ta Ali Sallabi ya tattaro irin wannan abubuwa, wasu kasai da Allah ya ba sai na Abubakar na ilmomi da ƙwarewa na harkokin rayuwa. Da haka shi daga zuwa ya gane cewa manzon Allah ya rasu. Sannan abin da ya ƙara taimaka mai fahimtar haka shine ƙarfin iliminsa, ƙarfin karatu, kamar za mu zo cewa ya wuce su a karatu. Kuma kamar da makanta a bayan hadisi Abu Sa'id ke cewa kana Rasulullah wa kana Abubakarin a alamana, Abubakar ya fi mu sani A waƙa ce a alama na bi rasul, ya fi mu sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin abokin nashi. Da ya duba sai ya tabbatar cewa to wannan baccin ba bacci ba ne fa, tafiya ce, kuma da ma haka din za ta faru. Kai sabai sun ga bala'i malam, Allah kyauta. Kana zaune da manzon Allah a gari ba shi ya mutu, ai an ga bala'i. Shi yasa nabi ya ce idan masifa ta faru da kai, to ka tuna masifar rashi na da kai, sai ta sauƙaƙa maka wannan masifa din. Ko ba ci abun ko? Shi yasa wasu ma suka kasa zama a garin da aka ce manzo Allah to garin ba zai zauna masu ba. Da Bilal ya ce Allah akbar, sai su fashe da kuka. Ba dama su ji kiran sallan Bilal, sai gida da mata da yara duk a rushe da kuka. Liman ya zo sallah ta gagare yana ta kira yana kuka shi ma. To kaga akwai rikici kenan. Sai Bilal ce shi ma bari bar garin kawai. Shi in yi sallah ne zai tada kama sai ga wani ya zo, duk da girman da yake ganin Abubakar, amma sai ga ka yau da abun bambar kwai dai. Ina fatan fahimta. Ya ce zai bar gari, Abubakar ce a haba Bilal, kana ladanin manzan Allah, wa za ka bar masallacin? Ban yadda bai ce to sai dai za ka mai da ni bauta ne, dama kai kashe ni ka yanta ni, amma in ka yanta dan Allah ne ka ban da abina. Mutane suna ta zuwa jihadi, ni ka ban da a gari, ni ma barin je jihadi. Abubakar ce me zafi, ga hanya na. Shi sa radda Bilal ya kawo ziyara Madina, ai abu ya dawo sabo. Su suka ce to ka tuna mana kiran sallar manzon Allah mana. Ya ce to, ya hau kama kiran sallah, shikenan sai gari ya dinke da kuka kuma. Eh, an yi fami ko? Allah shi kyauta. To shikenan an Abubakar da ya kalli manzon Allah tabbatar da ya rasu, aka ce sai ya kuka, ya kuka, amma ba zai fito cikin jama'a da kuka ba, sai share hawaye, share share, sannan sai fito. Wallazi ba'athaka bil wallazi nafsi biyadihi, Abubakar ya ce na rantse da Allah wanda nake hannunsa, la yudhiquka Allahu mautataini abadan. Ka ji wani fiqihu kuma, Allah ba zai ɗanɗana maka mutuwa guda biyu har abada, domin mutuwa akwai ɗanɗanon wahala a cikinta. To Allah ba zai maka mutuwa guda ɗaya ba. Ya sauran gama garin mutane Allah na kashe sau ɗaya, kai a kashe ka sau biyu. Ai mu sau ɗaya ake mutuwa, ko ba haka ba? Yau to kuma azaba ce Allah to ba zai sauka wasu mutane ɗaya kai maka guda biyu ba. Tun a nan a hankalce sai gane cewa amma ba zai, annabi zai dawo ba. In dai wannan mutuwa ce to ba mu ganin dawowa. Shi kuma na gana to ya mutu za a taso da shi kuma mene ya zo ci gaba da rayuwa, sannan ƙarshe kuma mene ya mutu. Kaga mutuwa guda biyu kenan. Allah samu dace. Qala thumma kharaja, sannan Abubakar ya fito cikin jama'a, fa qala sai ya ce ayyuhal halif ala rislik, ya ce kai mai rantsa-rantsa zauna. Kuma yanta ala rislik, asal asalin shine dan tsahirta mana. Ya zara takobi yana mazurai cewa ba wanda ya isa ce manzon Allah ya rasu, dole a tsaya kawai shikenan, annabi ya ji wani abu zai dawo, Allah zai tado shi, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Ka ce Abubakar ya kalle shi ce zauna. Umar ya ki zama, ce to saurara ka ji. Fatakallama, falamma takallama Abubakar jalasa Umar. Da Abubakar ya fara huɗuba sai fara zance, sai Umar ya zauna. Aka ce tun annan ma takobin ta faɗa kwangiraran, shi ma sai koma ya zauna ya ci gaba da kuka. Ya ce fa hamidallah Abubakar wa asna alai. Sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda ya yi godiya ga Allah, ya jinjina wa Allah Maɗaukakin sarki, wato khutbatul haja kenan. Wa qala sai ce ala, wato ana jan hankali kenan, jama'a ku saurara, ku bani hankalinku. Man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda duk ya kasance Muhammadu ke bautawa to ya sani Muhammad ya rasu. Ana fatan fahimta. Wato asali an gurji tsakuwa don aya ta tsoro ne. Asali kamata ya ce man kana ya abudu Rasulallahi wa man kana ya abudu nabiyallahi, sai ce amma man kana abudu Muhammad. Dai dawo ta su cikin hayyacin sun cewa fa hayya fa annabi mutum ne fa, abin da ke shafan mutanen shi ma zai shafe shi fa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yau mu hayya mutum ne, amma wai har yanzu yan ɗariƙa suna nan ba su da cewa annabi mutum ba ne. Ni na sa irin wannan masifa da irin wannan jahilci. Ba wani malami da taɓa ce annabi ba mutum ba ne, sai dai su sufaye zindiƙai. Su ne kawai suke wannan ƙoƙarin wannan cewa a ce to waye ce annabi ba mutum ba ne? Shi dai annabi ya faɗa. Mun kanta da ko hadisi na cin Abu Dauda da Tirmidhi, annabi yake cewa hadisin mantuwa da annabi ya sallah, ya ce kai jama'a, inna ma ana basharu mithlukum an saka matan sauna. Ni mutum ne irin ku, ina mantuwa kamar in ku ganne ku ringa tuna mun.
Shi bace inna ma ana bashar. Yanzu kai kuma ka ce annabi mutum ne, an ce dan me wai ka rena annabi? Don Allah ku ga wannan hauka. Shi annabin ya ce shi mutum ne, yana mantuwa kamar da kuke mantuwa, in na manta ku tuna min. Yanzu wani ce annabi mutum ne, sai a ce a'a, wannan baya son annabi. Antum a'lamu amillah, da ku da Allah ya fi ilimi kenan. Ina fatan fahimta. Kuma annabi ya Allah ya kira annabi Muhammad da suna mene? Da suna mutum. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya qul inna ma ana basharun, Allah umarni ba manzo Allah ma ya faɗa. Qul inna ma ana basharun, ka ce wa mutane ni dan adam ne. An saka matan saun. In na ce to annabi ya ce shi mutum ne, sai a ce na yi laifi? Kai ka ji abin mamaki. Saboda ɗan bid'a shi gaba ɗaya ba addini a gaban shi ba, ba ƙur'ani ba hadisi ne a gabansa ba, waƙe da tatsuniya kawai ita ce a gaban shi, da tafsirin da ba wanda gabace a cikin malamai. Na fatan fahimci wannan abun. Da haka wannan shine Abubakar sai ce man kana abdu Muhammad. Wallahi da suna da iko sai sun ce a sayyidina Abubakar yawo manzon Allah rashin kunya. Allah yan ɗariƙan da suna da iko ba sai sun wannan magana din. Allah shi kyauta. Sai ce man kana abdu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana Abdullah, duk wanda ya kasance kuma bau Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyun la yamutu. To sani cewa Allah raye ne baya mutuwa. Ina fata mun fahimci wannan. Yana daga cikin siffar da ta cancantar da Allah a matsayin bauta, shi kadai za a bautawa. Kuma yana ga cikin surar da Annabi Ibrahim ya gajiyar da mutanensa. Ko kun tuna sotul An'am? Yawa, sotul An'am shine wanda ke mutuwa yake rashin lafiya, ake neman shi a rasa shi, bai cancanta abota masa ba. Dan ka dogara gare shi akwai lokacin shi ma yana buƙatar taimako. Ina fatan fahimta. To amma Allah alhayyul qayyum ne shi. Allah raye ne da ba rasuwa, ba ai baya ba shi ba, kuma ba ai ba shi ba, kuma tsaye yake, bai buƙatar komai, bai buƙatar kowa. Ina fatan fahimta. To amma gumaka, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat, falamma ra'a al-qamara bazigan, falamma ra'a wani da ya gansu, duk wanda ya fito sai ce wannan shine Ubangiji na, sai a ce ai shine. Ha yaro ka gane kenan. Da kuma yin mata ba ga taurari ba, sai a ce sai da dare rana gari ya waye ba ga taurari ba, sai a ce ina suke? To a ce ai ba sa nan yanzu kuma sun bace sai dare. Sai to ai wannan ba ta abota masa ba. To ya bugar da wayannan kenan. Wata fa shi ma, rana fa shi ma, wata ita ma haka. Ƙarshe ce to gaskiya dangi na fa ina ga muku na yi baran-baran da ku da abin da kuke na shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi, na mai da kaina zuwa ga Allah da ya halicci sammai da ƙasa, wayannan duk halitta Allah ne. Shine aka shi Allah ce wa tilkal hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ne ya samu dace. Da haka Abubakar sai irin wannan sai cewa man kana Abdullah fa inna Allah hayyul la yamutu, wanda Allah yake bauta sai to Allah raye ne, Allah baya mutuwa, sai ya ci gaba da yi kenan. Kagan kuma annabi Muhammad ake bauta kuma ya za kenan? Sai a jira sai ya taso ko sannan a ci gaba. Amma Allah ne fa za a ci gaba da bauta mashi kenan. Allah samu dace. Jama'a muna sha faɗa, tauhidi shine kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki. Ba a komin girman annabi ko tarin annaba kaɗa gaba ɗaya ka ba su haƙƙin Allah, sunan ka mushriki. Ka tara annaba gaba ɗayansu ko ka ba su haƙƙin Allah, ka ce suna iya abin da haƙƙin Allah ne na Allah ko ba za a kalli girmansu a lokacin ba, sai a ce ka yi wa Allah shirka, ka zama kafiri. Wasu na jin nan a faɗi haka. Wai mai da kiristoci kafirai? Ku gaya mu, mai da su kafirai 'yan wuta? Sun ɗauki haƙƙin Allah sun bawa, sun ba bawan shi, wanda bawan nashi menene? Yana ga cin ulul azmi minar rusul. To ya mai da su musulmai saboda annabi suke haka? Eh, cewa suka inna Allah salisu salasa. Yanzu idan kirista zai buɗe shago sai ce mene? In the name of Jesus. In zai fara ce da mene? In the name of Jesus. Sai ka ce da shi mene? A ya kira sunan annabi ne wannan, ya tsira ana me sunan shi?
Kafiri mushriki ko? In ya ce Jesus ka saukan mana da ruwa, sai ka ce da shi mene? Musulmi, saboda ya kira Annabi Isa? Eh? To yanzu wani ce ya Muhammad kai mana arziki. Kun fahimci wannan abu? Me zai bambanta? Double standard kenan hukuncin ku ko yan bidiya? Ina fata kun fahimci wannan abun. Siffofin Allah na shi ne shi kadai, kana hada shi da wani ka zama shirki. Shine na faɗa wajen huɗu ba. Wani yaro ne ya je maulidi din da ake, ya runga runguma yan mata, da aka mai magana sai ce mun tumbuli nono fa, kai shehu ba ba dama. Ya ce amma shehu ya yafe mana. Na ce ya zama shiriki, domin ba mai yafa zunubin da aka yi wa Allah sai Allah. Kana cewa wani ya yafe, kai wa Allah shirka. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Wallahi jama'a, sai an nan ga magana kan tauhidi ba, an karanta duk rikicin da za, wala dole a karanta tauhidi. Kar ku ɗauka annaba da suka karanta tauhidi su fa an ringa ba su kaza da su kamfo ne fa. Annaba suka karanta tauhidi ba su kamfo akan gaba su da naman kaza da madara da abin da suna sha ana masu tafi, ba rikici aka yi ba. To kuna tsammanin a kanta tauhidi shikenan kawai shikenan? Wayannan kayane yan bida da mushrikan da zindiƙan da mulhidai duka sai su tare su ba maka kenan. To haka ana rikicin. Wai ka sa malami dan izala ce an ce an sa kitabu tauhidi, wai ce a cire kitabu tauhidi saboda wai suna zo lafiya da yan ɗariƙa. Eh, aj'al al-alihata ilaha wa inna hadha la shay'un ujab. Ya za a ce Allah ƙwara ɗaya? Wan talaqan mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum in hadha la shay'un, in hadha illa shay'un yurad. Wannan abun akwai abun da ake nufi, akwai ta hidden agenda. Ina fata kun fahimta. Wallahi sai kun zauna kun tauhidi. Ɗan uwa ahli sunna, a zauna a yi dirasa akan tauhidin Allah maɗaukakin sarki, mu bambance haƙoƙin Allah maɗaukakin sarki da siffofin Allah da kaɗaita da su, da kuma na mutane da na annaba da na ko a bambance. Duk sanda wani ya shiga da haƙƙin Allah, wallahi a fito da shi, kowa shi, ko da tsaya ko da arziki. Ina fatan fahimci wannan abun. Wai duk malamai sun kuma da mai ɗariƙo salihina, masha Allah, ba na inkar kanta ɗariƙo salihina ko riyadu salihina ko arba'una nawawi ko Izziya ko risala, masu rawani kenan. Na fatan fahimci wannan abun. Yawa, to amma me zai sa ba za ku fara da abin, ba za ku ba abin da annabawa gaba iska ba muhimmanci ba, shine tauhidi. Duk sanda aka zo magana tauhidi ka ji an bi ta an mata mene? A sharon tsuntsaye. Kun san a sharon tsuntsaye? Yawwa, daga sama ba shiyu na ƙoshi. Yawwa, ya ɗan kwafta ka sai a wuce. Ina ba wani bayani, ba sharhi, ba da misalai. Da haka waɗanda ake karatun ba su ma sai ina aka sai a sauke. Yanzu kitabu tauhid ne za a sa a karanta fa, da wanda ya karanta da wanda aka karanta sai suna bidiyo suna shirka su ma. Ina fatan fahimta. Sai a wuce saboda kawai abin da shi Abdulwahab ke kanta ba haka suke karantawa. Da an zo sai kallon ka wani fa shine shugaban fitiyanu, kuma yana zuwa majalisin sai ya ƙetare wajen. Ina fatan fahimta. Ai ko ubanka ne, billahi lazi ke gaba. Annabi Ibrahim ya daga uban shi kafa ne? Eh, ai bai daga uban shi kafa ba ko? To wai za daga kafa kan tauhidi? A gaban shi bai ce ya inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, da kai da danginka baba fa na ga kuna cin bata, bata kuma a fili take fa baba. Yanzu sai a ce yaron bai da kunya, bai iya wa'azi ba. In ka faɗa wa babanka haka ko ba haka ba? Ba usulubi. Yawa, usulubawa suna nan ko? Yan usulubi sai babu usulubi. Wai mu yanzu misali ban ɗauko muku kes nan da ake kullum da Dr. Idris ke ta magana akan waɗannan bidiyo, yake diran masu da zafi, yake karo da su, sai aka ce babu usulubi. To yanzu shi babu usulubi, shi a aje shi gefe, da ku da su kun yadda bayi da usulubi, a manta da shi. To ku da kuke da usulubi, mai wani canji ya kawo? Ai sai ku fito da usulubin a gani, sai muga kuma canjin da zai kawo. Hasali da ku da shi duk haɗa suke su mene, su ci mutuncinku, su zazzaga, su wulaƙanta. Ashe ba rashin usulubi ba ne malam, gaskiya ce aka ɓare ta, wanda bai san ta haka ke hasala. Idza dhukira Allahu wahdahu Ishma azzat qulubul ladina la yu'minu bil akhirati wa idza dhukira ladina min duni idza hum yastabshiruna. Da an ce musu Allah, yanzu za su burgita, zaka suna cewa to ana zagin allolinmu, ana wulaƙanta, yashtimu alihatina, yasubu aba'ana wa yasafi halamana. Zaka yana ta maganganu irin waɗannan abubuwa din, kuma duk ƙarya ce suke gingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba gaskiya ba ne. Kuma haka suke jingina annabawan nan ƙarerayi, ba kuma gaskiya ba ne. Ka je kanta Suratul Furqan gaba ɗayanta ka ga yadda Allah na gaba abin nan su ce a da ce shi sha'iru, a ce da shi majanun, a ce inna ma yu'allimuhu bashar, a ce asadirul awwal naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, a ce ya akulu da'ama wa yamshi fil aswaqi. Duk fa ƙarairayi ne wa'annan abin. Duk kas su bari abi, su ba za su bi ba, ba za su bari abu ba. Shi sa Allah ce bal kazzabu bis sa'ati ne, ba wai hujja suke nema ba, sun ƙaryata saƙon ne kawai. Amma cewa atadna liman kazzaba bi sa'ati, wanda duk ƙaryata kiyama to a kotar sa'ira za ta ci, za su haɗe ta ranar kiyama. Shi wannan fata kun fahimci wannan abin. Allah ya mu dace. Don haka gaskiyar magana, insha Allah mutane su je su kanta tauhidi kuma a karantar da shi, a yaɗa shi. Su suna yaɗa shirka da shirme, mu kuma sai a ce mai shiru a haɗa kan mutane. To su ma su yi shiru da abin da ba ma so, tunda mu abin da ma muke faɗa ba sa so, sai aka ce mai shiru zai raba kai ko? To su ma su yi shiru, nasu na raba kai su ma. Koko mu da mun ji an yi Allah da muƙaddiya muna ran mu na ɓaci, kuma dole mu ya ɓaci. To su daina. In sun daina ma sai mu daina magana kan shekunan zindiƙan shekunan su. Da wannan fata ko fahimci wannan abin, Allah da shi kyauta. Da aka matasa, kamar da muka yi magana jiya, wallahi ku tashi ku yi sana'a, kuma ku yi karatu ingantacce, ku yi karatu mai yawa isasshe ingantacce, ku yi sana'a. Ku daina barin wasu kawai suna ninkewa. Kaga wani kawai sai dan kawai shine shugaban ƙungiya, shine shugaban kaza. Sai to ba haka ake wa'azi ba, ba ma san irin wannan abun. Kai dai ci gaba da abu kaza kaza. Honorable ya turo maka da buhun shinkafa da 50,000, ka zo gida ka ansa. Kawai ka suke maku ba kawai shikenan, sai ka to shikenan Allah an ce bin daga bin Allah. Wallahi ka bi shinkafa da 50,000 ɗin honorable ne kawai da mazuran honorable dan kai cire ka alimancin masallaci kawai shikenan, ba wata abu ce a wannan. Amma wala ka ku biye masu bari su alalata addini gaba ɗaya. Allah shi kyauta. To shikenan sai annabi, sai Abubakar ya ce wanka ne wa wanka ne Abdullah fa inna Allah hayyul la yamutu. Duk wanda yake bauta Allah to sani Allah raye ne baya mutuwa. Wa qala, sai an Abubakar yake ce innaka, Allah ya ce ai innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Lalle kai mai mutuwa ne in lokacin kai, wa innahum, kuma lalle su ɗin nan mayyituna, masu mutuwa ne. To duka wannan sabon da ke karatu zaune a wajen nan fa da yawan sun haddace wannan ayoyin da Abubakar ke karantawa. Kuma zahiri gashi Allah na gaya mai zai mutu din ne, ina fatan fahimta. Kuma su ma ɗin mutuwa za su yi kamar yadda Allah ya siffanta bene irin mutuwar tasu, cewa mutuwa ce da ake samun ɗan adam da ita ce za ka yi. Wa qala, sai Allah madaukakin sarki ke cewa wa ma Muhammadun illa rasulun. Allah ya ce ba annabi Muhammad ba kowa ba ne face manzo. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce kafin shi. An yi manzanni, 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 wannan ya zo ya mutu, wannan ya zo ya mutu, wannan ya zo ya mutu. To kai ma hanyar zaka bi, ma jaza ala mithli kenan ko? Sai ya ce fa in mit afa in mitta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhta'tum ya Jibrila. Annabi yake cewa ko Abubakar yake cewa afa, Allah yake cewa afa in mitta, an zaka idan ka rasu, idan ka kwanta ka rasu, wato afa in mata ko idan ka kwanta ka rasu ya Rasulallahi, aw qutila, ko kuma ba mutuwa ce ta Allah da annabi, shi mu kashe shi aka yi kenan, har kisa za a yi wa annabi kenan ko? To amma wannan ɗariƙa duk suke ba zai yiwu ba. Kun fahimta? Kuma annabawa nawa aka kashe? Haka Allah ba da labarin Qur'ani, wa ka ayyi min nabiyin qatala ma'ahu min rabbiyun. Kuma akwai inda Allah ce wa kuma suka ce wa ka ayyi min nabiyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathirun. Annabawa da yawa gashi Allah ce fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Saboda annabawa ƴan mutane ne irin mutane, sai da Allah da kafirai suke suggestion cewa me yasa ba aiko mala'ika ba, laula unzila ilaihi malakun fa yakuna ma'ahu nazira aw yulqa alayhi kanzu minas samai Da wacce da ke suratul Isra'i ko cewa ba yasa ba aiko manzo da ba. Allah ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna fi law kana fil ardi ko yashuna mutma'inna lanzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula. Da a ce mala'iku ne a bayan ƙasa suke yawo, da sai aiko musu mala'ika, amma mutane mutum za a aika musu. Su ma suka ce to me yasa ba aiko mai da mala'ika? Allah ce a ƴan adam ne su, da haka ɗan adam za a aiko musu mai safi siffofi irin ɗan adam. Wasu suka zo cewa bai kamata yana aiki na shan wahala ba, ya zama dai akwai wani kanzu mina sama'i. Allah ce duk ba haka ba, yadda mutane ke zuwa su yi noma su yi kasuwanci, shi ma annabin haka zai yi. Ina fata an fahimta. Sun ga kawo wani abubuwa din. To wai har wani zindiƙin magana ke wai Malam Jafar, Allah ya kanshi da rahama, wai ya ce annabi irin mutum ne irin mutane. Wai wannan magana ce za a ce wai har ana kai wai in irin lamenting ɗin nan, wai yana takaici wai an ci mutuncin annabi. Kai, inna lillahi, kai yan bid'a lalan sharri malam. Ina fatan fahimta. Wai irin shi takaici ya kama shi ɗin nan. Kuma ba annabi Allah ya faɗa, annabi ya faɗa. Jafar bayani cewa annabi mutum ne irin mutane, Allah ji kan Malam Jafar da rahama. Amma ya ce a matsayi da falala da daraja babu irin annabi, Allah ya fifita kan kowa. To ka gaya matsayin da kake so ka ba manzo Allah wanda ya wuce wannan. Sai ga mana matsayin wanda ya wuce wannan. Me za ka mai da shi baka ba shi wannan ba? Idan annabi da ba mutum ba ne ba zai aure ba, da ba fasa mai kai ba, da bai ji yunwa ba, da bai ji kinshin ruwa ba, da bai kaza, kuma duk gashi nan Qur'ani da hadisi. To amma wajen falalafa to ya fi kowa ya fi daraja. Abinda Malam Ja'far ya faɗa kenan. Amma in bida sai sun juya maganar. Amma alhamdulillah mutane suna ganewa, ana karantarwa. Ka Allah ja dattijan nan da alkhairi, Allah ƙara mai tsawon kai da tsawon rai da lafiya. Malam Idris ba? To shine Allah ce afa in mata, idan annabi Muhammad ya kwanta ya rasu, kwanciya ta Allah da annabi kenan, rasuwa ta Allah da annabi, au qutila, ko kuma aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya baya kenan, za ku koma bayan bayan ku kenan. Ishara ma'ana za ku yi rudda ku ban musulunci kenan saboda an kashe annabi Muhammad a yaƙin Uhud kenan ko? Ana yaƙi ne a cikin Uhudu, sai kafirai suka ɗauko wani strategy na sa rauni ga musulmai. Shine mene? Shine yanzu sai aka zo suka faɗa cewa wai rumo ya haɗa ƙarya, ai Muhammadu ma an kashe shi, an gama da Muhammadu shi kenan. To kaga wanda bai da ƙarfin zuciya, bai da to da yaƙi zai ji koko da takaicin rasuwar annabi Muhammadu. Kaga wanda zai da takobi zai zauna yana kuka kenan, ko ba haka ba? Wani kuma zai ruga ce kai tun da aka bar mu je bari mu ta kanmu. To wasu aka samu jajircin sabai suna cewa kai idan annabi Muhammad ya an gaske ne ma an kashe shi, to ai kuma ku mutu akan abin da ya mutu akan shi mana. Sabai suka jajirce aka fafata din dai har da ƙarshe annabi ya ce a hauri kan dutse tukuna, a tsira dare tukuna. Wannan haka kuma sunna rayuwa take, wata musulmi su ci nasara, wannan kafirai kuma su ci nasara, haka kuma take a rayuwa. Kuma ba da aka ce musulmi kullum su ne a gaba, watan dole sai an dan sha wuya dama. To shine Allah ce yanzu inda za a ce zai mutu za ku canza addini? Allah ce man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya ya yarda bar ya koma addinin baya, falan yadurrullaha shay'an, ba zai cutar da Allah da komai ba. Amma wa sayajizillahu shakirina, Allah zai sakamako ga masu gode masa, masu bauta mashi shi kadai. Qala sai ya ce fa nashajan nasu yabkuna, mutane suka fara sharɓe suna kuka. Nashaju shine sharɓe, ka ringa jin kuka da makogoro daga hanci yana fita, hanci yana fita. An fahimta? Mutane sai aka fara sharɓe ana kuka, ba irin kuka na kururuwa ba, kuka da sharɓe da kuka. Shi ma Umar din sai takobin ta faɗi ya kama kuwan shi ma. Shi kuma Abubakar ya isar da sako kenan, sai ya koma gida kuma ya za a cigaba da jana'iza kenan, dattijan arziki. Qala ce wajtama'atil ansaru ila Sa'ad bin Ubada, sai ansara suka tattaru zuwa ga wani ba ansar mai suna Sa'ad bin Ubada fi saqifati Bani Sa'ida, a wata rumfa ta Banu Sa'ida. Faqalu suka ce minna amirun wa minkum amirun. Daga cin zancen da suke cewa shine a raba gida biyu, cikin mu akwai amir kuma cikin ku akwai amir, a koma yadda ake a da. Kun ga abin suke nufi? Ai a Balarabe al'adar shi in aka samu gari gaba ɗaya ba a samun shugaba ƙwara ɗaya kai tsaye, Al'adar Balarabe, sai dai kowace majamu'a da nata shugaban. Banu Hashim akwai na shugaban, shine wane? Abdul wannan Abu Talib a lokacin manzon Allah kenan ko? Banu Umayya su kuma waye na shugaban? Abu Sufyan. Banu Jumah wane shugaban su? Banu wane suna haka suke wannan abubuwa din. Shine suka ce to tunda haka ne mun kasu gida biyu ne, mu Ansara, ku muhajirai, sai a koma da ake minna amirun wa minkum amirun. Shikenan araba rigima kenan. Kun fahimci abin ko? To za mu zo mu ji sanadiyar da suka sa suka faɗi haka. Sai yake cewa wa dhahaba ilaihim Abu Bakarin wa Umar bin Khattab. Kaga an kutse a cikin magana kenan, domin yadda abin ke kafin a faɗi wannan minna amirun wa minkum amirun ɗin nan, sai da aka yi wannan abin za mu karanta kenan, cewa Abubakar da Umar suna zaune, suna musamman Abubakar gidan manzan Allah, ana shirye-shiryen kintsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kai shi makabarta kenan, a mai sallah a makabarta. Wani mutum ya wuto Ansarawa, tunda manzan Allah na muhajirai ne, da haka wani suka cincirun da a gidan su ne yan uwan manzan Allah da manyan abokansa. Can kuma Ansara sai suka ware suka je gefe suka zauna ana discussion cewa to ya za a yi a naɗa shugaba wanda ya jagoranci garin Madina da musulunci gaba ɗaya. Ana tattauna, wani mai hankali da ya gani shine sai maza ya zo kwala Abubakar, ya ce aje a kira Abubakar. Ya kwala Umar kira. Umar, menene? Umar ce karɓi da ni da Allah, muna fama da ga abin da ya dame, kana kwala min kira. Ce hadasa hadisin, wani abu ne ya faru babba. Ya fito ce na ga ƴan uwanku Ansarawa sun fita za su haɗu za su nasa shugaba, kada abin ya zama fitina, ku je ku riske su tun yanzu. Shine Abubakar aka Umar kira Abubakar nan da Abubakar ya ce to ya za a yi? Abu Ubaida na kusa, ya ce Abu Ubaida ku zo mu tafi. Suka kama hanya, suna zuwa suka same su sun kusa su kulla yarjejeniya akan Sa'ad bin Ubada cewa zama shine shugaba a lokacin. Kun mun ci abun ko? Shine sai suka same su a wajen da ake Saqifatu Bani Sa'ida kenan. Yace fa zaba Abubakar wa Umar bin Khattab wa Abu Ubaida ibn Jarrah da Abu Ubaida ibn Jarrah. Fa zahaba Umar ya takallam, da aka haɗu sai Umar ya tafi zai fara magana. Fa askatahu Abubakar, sai Abubakar ce yi shiru. Ina fatan fahimta, ja baki kai shiru. Wa kana Umar ya ƙulu, Umar ya kasance yana ba da labari yana cewa wallahi ma aradtu bi dhalika illa anni, ya ce ba wani abu ne nufa ba da in so na so in fara magana din, sai dai ni hayya qad hayyatu kalaman, na kitsa wani zance a zuciyata, qad a ajabani, zancen ya burge ni, ina ganin in na ne zancen nan zan kashe komai. Khashitu Allah bulugahu Abubakarin, dama Abubakar kamata ya fara magana, amma ina tsoron kadan Abubakar yi magana ya kasa bayanin irin yadda nake tsammani ya kamata a bayani. Kun fahimta? Sun matakallama Abubakarin, Abubakar ya ci gaba da magana, fatakallama ablagan nasi, sai magana wato da kai matuƙa wata tafi kowanne mutum balaga a lokacin da fasaha ya kai matuƙa wajen zance ɗin. Kun banci abin ko? A lokacin annan ma Imam Bukhari bai kawo zancen ba, aka ce Abubakar da ya tashi magana a nan ɗin, Abu Ansara sun ce ai su ne kaza kaza, su ne suka fiye a gari, sai ce na'am. Aka ce dukkan wata aya da wani hadisi da Abubakar ya sani Allah ya faɗa kan Ansarawa, sai da Abubakar ya jawo ya karanta Ansara, ce to ga abin da Allah ya faɗa akan ku, ga abin da manzon Allah faɗa akan ku, kuma kun cancanci wannan abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan wani hikima ce shi ma ta Abubakar, don kar a zo ana tija-tija ya ce kaza su jawo wata, to ai aya kaza ta ce a kaza akan mu, sai kaza ya ce hadisi kaza annabi ya ce kaza akan mu. Shine sai ce duk ga karatun an zube muku a gaban ku, amma ga abin da yake shi ya zama shine final akan abu, shine cewa annabi ya ce wannan al'amari a hannun Quraysha zai zauna ga sauransu gashi nan. Kun fahimta ko? To da Abubakar ya wannan magana, fa qala fi kalamihi ko nahnu umara wa antum wuzara, mu ne shugabanni ku ne mataimaka. Fa qala Hubab bin Munzir, wani sahabi mai suna Hubab bin sai ke cewa la wallah la naf'al, walla ba za mu yi ba. Wannan la wallahi ɗin nan wato kalma ce ta korewa kawai, ba zai yiwu ba. Minna amirun wa minkum amirun, a koma yadda aka saba, cikin mu akwai shugaba kuma akwai shugaba a cikin ku. Fa qala Abubakar, sai Abubakar yake cewa la, haka ba zai yiwu ba, walakin al umara wa antum wuzara, lalle mu ne shugabanni ku ne mataimaka.
Hum awsatul arabi daran, su wannan muhajirai din su ne suka fi dukkanin Laraba wato daraja. Awsatuhum daran, awsat ana nufin wanda ya fi. Ina fata kamar da Allah ce qala awsatuhum alam aqul lakum laula tu ay qala khairuhum kenan, mafi alkhairin su kenan. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada, ay wa kadhalika ja'alnakum ummatan khairan. Ina fatan fahimta. Da haka nan sai ce hum awsadul arabi daran, su suka fi dukkan Laraba darajar gida da kabil da dangantaka. Wa a'rabuhum ahsaban, sun fi su zurfin larabci, sun fi su zurfin dangantaka. Fa bayi'u Umara aw Aba Ubaida, ina ba ku shara ku yi Umar Ubay mubai'a ko kuma ku Abu Ubaida mubai'a. Fa qala Umar, sai Umar ya ce bal nubayi'uka anta, ya ce sam kai dai za mu mubai'a. Fa anta sayyiduna, kai ne shugaban mu fa, wa khairuna, kai ne mafi alkhairin mu, wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne abun mafi soyuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine alakar hadisin da wannan babi kenan, anta sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadha Umar bi yadihi, Umar sai kamo hannun Abubakar, ba shi mika hannu ba, sai ya ce fa baya au, sai masa mubaya wa baya ahun nasu. Nan da nan muhajirai da suka dan halarci wajen suka Abubakar mubaya. Ansarawa akwai wani sahabi mai suna Usaidu bin Hudair da Bashiru bin Sa'adin ko shi ma duka ansaran nan suka su ma suka cappa. To ikon Allah sai Allah kashe wuta a nan wajen, duk sai suka yi gaba ɗaya ansaran su ma suka zo suka yi mubaya a wajen. Sai zama ba wanda bai mubaya ba sai wanda ke kwancan can shine Sa'ad bin Ubada. Dan sa aka zo an same shi bai da lafiya, shine kadai ke kwance bai mubaya ba. Jama'an fanci wannan ko? To shikenan fa bai'un qala qa'ilun, sai wani mai manzance ke cewa qataltum Sa'ad bin Ubada, kun gama da Sa'ad dan Ubada, an lasa mai zuma baki kuma kun zo kun ƙwace. Wa qala Umar, sai Umar ce qatalahu Allah, Allah kashe shi, ba muka kashe shi ba, dan ya kamata mu baya kausasawa ne a gare shi, bai kamata ya ja ba. Wa qala Abdullah bin Salim an Zabidi, Abdullahi dan Salim daga Zubaidi yake cewa qala Abrahman bin Qasim, Abrahman dan Qasim dan Muhammad dan Abubakar kenan yake cewa akhbarani Qasim, Al-Qasim bayan hadisi an anna Aisha radhiyallahu anha qalat, Nana Aisha Allah kara mata yadda ta ce shakhasa basarun nabi sallallahu alaihi wa sallama, idanun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kakkafe. Sun makala, sannan sai manzon Allah ta je na cewa fir rafiqil a'la, wato na fi son in zama rafiqul a'la, abokan zama ko mazauni wanda ke mafi ɗaukaka, yana fin zuwa wajen Allah Maɗaukakin sarki. Salasan, abinda annabi faɗa har su uku kenan. Wa qassal hadisa, ya kawo wannan hadisin yadda ka ji shi a baya. Ƙala take cewa fama kana min khutbatihima min khutbatin illa nafa Allahu biha. Duka khutbobin da suka yi da na Abubakar da na Umar din ba wanda Allah bai sa amfani a ciki ba. Khutbar da Abubakar Umar ya faɗa na katse cewa Muhammad ya rasu tun daga farko ɗin nan, ita ma ta amfani dan an tsawatar da wasu masu wani tunani daban. Sannan huɗubar Abubakar da ya zo yi wannan abin dukan shi ne ke cewa take ishara duka Allah ya sa amfani a cikin su. Laqad khawwafa Umarun nasa, Umar ya tsawatar da mutane dan kasi wani zabarbabiya haka. Wa inna fihim lanifaqan, cewa akwai munafunci a cikin su. Kuma lokacin da annabin ya rasu an samu waɗanda suka yi ridda, munafuncin ya bayyana a ciki. Sai ce faraddahumullahu bi zalika, wannan zancen da Abubakar Umar yayi sai zama Allah ya sa sun kame. Thumma laqad bassara Abubakarin nasa alhuda, sannan ƙarshe sai na Abubakar ya zo nuna mutane a huɗubarsa, yana musu shiriya abin da Allah ke so da manzansa. Wa arrafahumul haqqa alladhi alaihim, ya sanar da su haƙƙi da gaskiyar da ke kansu. Wa kharaju bihi yatluna, suka fita masallaci suna karantawa, shine wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul, tace illa shakirina, har zuwa Allah ya ce wa sayajizillahu ash-shakirina. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi na a kissar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi da wannan tsayuwa da masai na Abubakar Allah ƙara masa yadda yayi.